A baya mun yi bayani akan rashin goyon bayan mutum ya je wajen dangi ko abokai ko kuma bankuna a matakin farko ya ce yana buƙatar kuɗi na assasa kamfanin shi. To amma kuma mun ce dama akwai yacce ake yi ba tare da mutum ya je a matakin farko wajen bankuna ba ko kuma ya je wajen dangi ko abokai. Duk da dai wani sa'in akan samu idan za ka fara za ka samu daga dangi ko abokai kaɗan fara kaɗan. To amma kuma lokacin da ake tunanin haɓaka, in dai mutum yana so ya samar da kamfani babba, to akwai lokacin da kowanne yake da tasiri. Misali, akwai lokacin da mutum zai iya karɓan banki a bashin banki, amma kuma zai ɗauki lokaci mai tsawo. Akwai kuma lokacin da mutum yake buƙata daga seed investors ko kuma angel investors, wanda mun yi bayanan su a baya. So yanzu za mu yi magana akan yacce mutum zai je gaban su wa'annan angel investors ɗin ko kuma wa'annan manya-manyan kamfaninnikan da suke sa rai ko kuma suke da niyyar su sa kuɗaɗe a cikin kamfaninka. Ƙarfin mutum na gabatarwa ga masu zuba jari ko abokan ciniki da sauran takwarorinsu wata fasaha ce gaskiya mai muhimmanci wanda mutum zai iya koya kuma ya ƙware. Mafi kyawun shugaba da 'yan kasuwa galibi suna da mafi kyan ƙwarewar gabatarwa. Sannan kuma ga muhimman abubuwan da mutum zai lura yayin gabatarwa shine kada ku ɗora wa masu zuba jarin nauyin bayanai da yawa. Duk wasu suruce-suruce marasa amfani da kuma wasu manya-manyan kalmomi wanda su ba su gane ba, ba a buƙatar shi. Duk abin da ya zamto babban kalma ne, musamman idan kana magana ne akan wani fanni wanda yake ƙunshe da abubuwa wanda ana buƙatar a san su ko a ƙware a cikinsu, dole ne ka fassara abubuwan da kyau yacce za su gane. Sannan mutum ya guji amfani da sharuɗɗan shubuha ko jargon, irin wa'annan kalmomi kenan. Na farko, mutum ya tafi kar ya cika su da surutu. Na biyu kuma ya yi amfani da kalmomi wa'anda mutum zai gane, su ake kira sharuɗɗan shubuha ko kuma jargons kenan. Sannan koyaushe mutum ya tuna cewa hanyar da mutum yake amfani da ita ta fi muhimmanci akan me kake saƙon da kake abin da kake so ka siyar musu, kake so ka tallata musu. Idan kana tallata musu mai misali kamfanin waya ne, to ya kamata a ce a yacce kake bayani ya fi muhimmanci a wajenka akan shi wayan da kake bayani, saboda shi yacce kake bayani shi zai nuna cewa za su iya gamsuwa cewa wannan ƙwararre ne, ya san me yake faɗa akan shi abun nan ɗin. Ko da kuwa shi ita hajar ba ta da matsala kwata-kwata ko ba ta da aibu. Sannan mutum ya gabatar masu yacce zai motsa ransu su masu sauraro, kar ya zamto suna sauraron ka kuma suna jin bacci-bacci. Ya zamto dai kana magana ne kamar wanda ya san abin. Duk wanda sanda za ka tsaya gabansu ya kamata ka shirya sosai, sannan ka yi magana sosai gabansu game da hajar da kake tallata musu. Shi ne zai ba su ƙarfin gwiwan zuba kuɗaɗe a cikin harkar taka. Sannan mutum ya karanta littattafai ko videos game da gabatarwa. Idan mutum ya san cewa shi bai ƙware ba a cikin harkar magana a gaban mutane, to ya daure ya karanta littattafai, ya san yacce ake samun sirrin magana a gaban mutane, yacce za su saurare ka kuma su baka muhimmanci. Sannan kuma in ba littattafai zai karanta ba, to ya daure dai ya kalli ko da a faifan videos ne. Sannan ai ta gwadawa har sai an ƙware. Mutum baya iya ƙwarewa ta farat ɗaya. Idan ya san bai iya magana ba ko kuma bai iya gabatarwa ba gaban jama'a, to ya ta koyo, ya ta koyo, ya ta jarrabawa. Idan ya san yana da kwana 20 kafin ya yi, to ya daure koyaushe kullum ya ba da ko da awa 2 ne ko awa 3 yana kwaikwayon yacce zai faɗa idan ya zo gabansu har abin ya zamto sabo. Sannan mutum ya ba da labari a inda ya dace kuma buƙatar hakan ta taso. Akwai lokacin da idan ka zamto ka yi tsauri a kan bayanai, wasu abubuwan sai sa duk ya fita daga ran masu sauraron ka. Amma idan kana ɗan ba da labarin yacce kuka yi wata mu'amala da kai da wani kwastoma kuma ya ya zamto ya ya karɓi abin naka, to duk zai sa cewa suna da so su saurari me ya faru a cikin wannan alaƙa da ka so ka ƙulla. Sannan kuma mutum ya yi amfani da ƙa'idojin kalmomi guda uku.
ko abubuwa uku wanda kamar ka ce, "Eh, ba za mu iya ba." Wannan a turance ne wanda Barack Obama ya amfani da shi na "Yes we can." So akwai kalamai wanda idan kana yawan maimaita su, za a gane cewa zai zauna a cikin ƙwaƙwalansu kamar taken abin da kake bayani a kai kenan, "Yes we can." Kamar Adidas da suke faɗan "Yi kawai, just do it." Cikin kalmomi uku duk sun yi bayani akan me taken abin da kamfaninsu yake, saƙon da kamfaninsu yake so ya isar. Sannan mutum ya sanya gabatarwa ya ba da sha'awa kuma daidai gwargwado, ya zamto abin naka yana ɗan nishaɗantarwa da kuma ba da sha'awa. Ya zamto idan ya fiye tsauri da yawa, mutane ba sa son sauraro. Mutum dai ya san yacce zai yi wasu maganganu wanda mutane za su ji sha'awar sauraron shi. Sannan mutum ya gabatar daga zuciyar shi. Kar mutum ya dinga karanta rubutu kawai yana ta bayani, yana ta bayani, sai duk ya sa masu sauraro su fara jin ko dai bacci bacci ko kuma duk su gaza da surutun da yake yi. Mutum ya yi ta daga zuciyar shi. Idan ka ɗan rubuta ɗan bayanai, to ya zamto in ka karanto su, sauran kuma bayanan ka fashe baƙin, ya zamto abu ne wanda za su iya sauraro, kar su ganka koyaushe kana karantowa kanka yayi ƙasa. Duk wannan zai sa ra'ayinsu ya fita daga abin da kake gudanarwa. Sannan kuma za ka iya faɗan abin da ake kira success stories ko kuma testimonials, ka nuna cewa fa sanda ka yi kaza, sanda kamfaninka ya yi kaza, ga wasu abin da suka ce game da kamfaninka, ga nasarorin da kuka samu, ga irin kuma videos ɗin ma na shaida cewa ga abubuwan da suka ce game da kamfaninka. Sannan kuma sauƙaƙa yawan slides ɗin, ma'ana idan mutum dama yana wannan gabatarwan, yawanci yana gaban kwamfuta ne ko waya, wanda zai sa faifai wanda zai ringa haskawa kamar majigi kenan, suna kallo kana bayani, suna kallo kana bayani. So idan mutum zai tsara su, ya tsara su cikin sauƙi. Kar mutum ya tsara yana so ya bayanin maudu'i guda ɗaya, ya zamto kuma duk ya cika ko faifai har biyar ko 10 ma, don yana bayani akan maudu'i guda ɗaya. Idan za ka yi, kar ya wuce guda uku kawai. Gaba ɗaya kuma abin da kake bayani a kai kar ya wuce maudu'i, kar ya wuce faifan, kar ya wuce guda 10. Sannan yadda ake ƙirƙirar gabatarwa mai tasiri, idan mutum yana so ya yi gabatarwa mai tasiri a ƙwaƙwalen masu sauraro, ga kaɗan daga cikin abin da zai yi. Na farko, ya taƙaita slides ɗin, ma'ana faifai ɗin ya taƙaita su zuwa goma goma, kamar yacce nake juyawa gaba zuwa baya haka, ya zamto kar su wuce 10 ko kuma kar su wuce su yi yawa haka dai. Sannan rubuta sunan kamfani yana da matuƙar amfani. Ka rubuta sunan kamfaninka idan ka zo gabansu, saboda su san cewa eh, wannan ya shirya sosai, ya tsara abin shi tsaf. Sannan kuma mutum ya taƙaita haruffa, kar a cika waje da surutu yacce ba za su iya karantawa ba. Sannan sunan ƙungiyarku da abin da kuke gudanarwa ma yana da amfani a gani a kan slide ɗin naku ko kuma faifai naku. Sannan kuma matsalar da kamfaninku yake hasashen magancewa. Dama duk wani kamfani yana sa ran cewa ga matsalar da ya hango, kuma ga yacce yake hasashen zai magance wannan matsalar. Sannan duk sai mutum ya rubuta su a cikin wannan abun nan ɗin, wannan slide ɗin, don ya yi bayani. Sannan kuma ya kamfanin yake sa ran zai magance shi, shi ma sai an yi maganar shi. Sannan girman kasuwa, wanda mun yi bayani a baya, shine total addressable market. Kar ya zamto cikin Kano za ka yi kasuwanci, kuma Kano tana da mutum wajen miliyan 10, kai kuma mutum 10 ne kawai za su amfana ko mutum 100 ne za su amfana da abin da kake siyarwa. Ana sa rai ya zamto total addressable market ɗinka ya kai girman biliyan 20, kamar yacce muka yi bayani a baya. Ya zamto dai wanda za a yi hada-hadan kuɗi yau da gobe, yau da gobe, in dai za a yi, za a iya samun biliyan 20 a cikin wannan abun nan ɗin naka. Ya zamto dai kashi 5% naka ne. Sannan masu fafatawa da kasawarsu, dole sai ka yi maganar competitors ɗinka, wanda su ma suke cikin irin harkar da kake ciki, da kuma irin kasawarsu, da kuma ka nuna musu, ka nuna wa masu sauraron ka ya naka kamfanin ya fi nasu, ta me ya fi nasu. Sannan kuma akwai asalin kuɗi na shekara-shekara ko kuma ƙididdigar kuɗin shiga na shekara 5 zuwa 10. Idan kuɗin da za ka samu ko kuma kuɗin da kake da shi yanzu a ƙasa, ko kuma nawa kuka zuba a cikin naku Daga kuɗaɗenku cikin wannan harkar, saboda su ma masu sauraro su san cewa kuna da niyyar yin assasa kamfani mai ƙarfi. Sannan kuma bayanan tuntuɓar ku. Dole ne mutum ya yi bayanin, ya ajiye kamar contact ɗin shi, inda zai ajiye number waya da email ɗin shi, har ma wani sa'in da yanar gizon shi, saboda idan mutum yana son ƙarin bayani ya zai same su. Mun gode da sauraro.